Amfani wallahi al'azimu inda a taɓa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mu zuba ido mu ƙyale. Wallahi gwanda mu kare ga baki ɗayan mu. Wallahi tallahi gwanda mu kare duka akan a taɓa annabi mu shiru. Ya kamata ku sani akwai abun da no going areas ne, wuri ne da ba a taɓa shi a shiru. A shirye muke gaba ɗaya jinin mu ya kare akan manzon Allah da sabon annabi sallallahu alaihi wasallama. Ba wasa ba ne.
Ai ba Sakkwato ake irin wannan shiga taka mu kashewa muka yi mu akan manzon Allah iya kan mu kashe.
Wala annabi ya wuce ɓaci. An kashe ta, a sa mata wuta. A sa mata wuta. A sa masa wuta. A sa wuta, a sa wuta.
Yau Alhamis 12 ga watan Shawwal, hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga garin Makka zuwa Madina na da shekaru 1443, wanda ya daidai da 12 ga watan Mai, haihuwar Annabi Isa alaihi salatu wassalam, kalmar Allah kuma ruhin Allah, bisa ga lissafi na Gregorian calendar na da shekaru 2022. Da yadda Allah mun shirya wannan ɗan takaitaccen bidiyo ne domin mu isa da saƙo na musulunci zuwa ga al'umma kan matsalar wannan matar wadda ta zagi Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam har ma mutane suka kashe ta a makarantar Shehu Shagari College of Education Sokoto. Babu shakka mun faɗi kuma mun ƙara faɗi, duk wanda ya zagi Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma aka tabbatar da ya zagi Annabi sallallahu alaihi wasallam, to kada a jira komi a kashe shi. Bai da wani hukunci wanda ya cancanta face kashi. Manyan Najeriya da ƙananan Najeriya gabaki ɗaya mu sani babu wanda ya kai girma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Don haka ba mu taɓa amincewa ko ba mu taɓa yarda da wani ya zagi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan tun da yana zagi Annabi, kun ga abin da ya faru. Mutane sun tsoma baki, ana ta maganganu, magana ta bi duniya ko ina, duk inda ka buɗe ta midiya abin da ake tattaunawa kenan. Shin wannan matar ita kaɗai aka kashe cikin garinmu ko kuma cikin garuruwanmu? Ku kalli mutanen da ake kashewa a cikin Sokoto ɗin ma. In ka je gabacin Sokoto, wuraren Gwaranyo, wuraren Isa da Sabon Birni da sauransu, ga ƙauyuka na ana korewa, ana wulaƙantar da su, ana kame mutane, ana karɓar kuɗi, amma ka ji tsit, babu BBC, babu CNN, babu wani wuri, kowa ya kama baki an shiru. Tunda dai rayuka awaki ne ake taɓa na musulmi Allah, su hukuncin dabbobi gare su. Amma tunda wannan arniya ce kuma ta zagi Annabi, kuma ga hujja tabbatacciya tana yawo ko ina mutane suna ji, kaji an fito ana ta Allah wadai, ana ta me, kuma ana ta yaɗawa, har ma ana jiyo labarin ana ƙarya wai ta ce wai Jesus shi ke ba su sa'a su ci jarabawa menene da makamantansu. Ga magana yadda take, ta ambaci Annabi sai da ta kuzuzzuɓa kalmar zagi mafi muni, sannan ta afka ta ga Annabi. Sannan har wani ya buɗe baki ya ce na da wata kalma wadda zai faɗi.
To mu in an taɓa Annabi, idon mu rufewa yake yi. Ba mu da wanda muke so kamar Annabi. Mun saba ganin ana kashe mutane cikin siyasa, mun saba ganin ana kashe mutane cikin al'amura na duniya daban-daban. Zanga-zanga EndSARS an kashe mutane, menene an kashe mutane, amma ka ji shu. Amma tun da Annabi ne aka zaga, wanda ba su san daraja te ba, ba su san kima te ba, ka ji an taso a ɗauki mataki, a yi ɗauki menene. To a fara ɗaukan mataki ga masu kashin mutane gabashin Sokoto, masu kashin mutane Zamfara, masu kashin mutane Kaduna, Katsina, Niger, Kebbi State. Ga su Bello Turji nan suna yawo, lafiya lau suna yawo, jinin mutum nawa suka zubar? Wani mataki aka ɗauka? Sannan mutanen kudancin Najeriya sun taso, rashin imani ne, rashin menene, musulunci addinin menene, addinin menene, addinin, suna ta kuwace kuwace kan musulunci. To kada ma ku tsaya ku saurare su. Mutanen da ke kisan ɗan adam kan ya saci burodi na ₦200, za a sa mai taya, a zuba fetur, a kunna mai wuta, mutum dubu nawa suka kashe a haka? Me aka yi? Ka gani ga CNN? Ka gani ga BBC? Su waɗancan da suke kashewa ba mutane ba ne? Ba iyayensu suka haife su ba? Akwai wani bidiyo kwanakin baya da ya yawo, sun ɗebe kan Fulani mutanenmu, sun aje, sun hasa wuta, ga wani suna ɗarme da shi, shi ma kashe shi za su yi. Suna faɗin su ke yi. Me aka yi? To tamu rayuwar ba ta da daraja ne ko ba ta da kima? Duka dai ba a yi komi ba, sai dai wannan da ta zo cikin garin Sakkwato, birnin Ɗan Fodiyo, ta shaƙi iskan daɗi da iskan wadata, ta ga cewa tana da damar da za ta fitowa ta kwafta ma Annabi irin wannan zagin. Ita ce ke da ‘yanci, ita ce ke da mi. Sannan muna kira ga ƙungiyoyin human rights, Amnesty International, menene, su fara komawa Gwaranyo su ƙwato haƙƙin waɗanda aka kashe. Ko su ba su da right? Su koma ga su Illela nan duka an taɓa mutane, har cikin yankin Gwadabawa an taɓa mutane, an kashe. Raɓa Local Government an kashe mutane, an kashe mutane Isa, Sabon Birni. Sannan in ka shiga Zamfara, uwa uba, in ka shiga Katsina, uwa uba, ka shigo Kaduna ka cimma abin ba kyau, ka shigo Naija ka cimma abin ba kyau. Da yake wata ajanda ce an ka shirya don a yaƙi addinin Musulunci, ƙungiyoyin human rights su kuma ƙungiyoyi na Majalisar Ɗinkin Duniya na arna, kaji sun kama baki nan sun yi shu. Yanzu babu inda sun ka iya, babu inda sun ka ƙware sai nan. Tunda manzon Allah ne aka taɓa, wanda bai da gata, bai da daraja. To a tabbatar da mu dai ma dama muna raye, muna shirye mu bayar da wallahi rayukan mu ga kariyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sahabi Annabi sallallahu alaihi wasallam Hubayb bin al-Adil Ansari cewa yake yi, wallahi ma uhibbu anni fi ahli wa waladi ma'i afiyatu dunya wa na'imuha wa yusabu Muhammadun bi shaukatin. Yace wallahi ban son a ce ina cikin iyalina da matayena lafiya lau, ni'imar duniya da lafiyar duniya a game min gabaki ɗaya a bani, a soki Annabi Muhammad koda da ƙaya ne. Don haka shirye muke mu mu ba da rayukanmu wajen kariyar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ko ba mu yadda da zagin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ba, ko babu radda za mu taɓa amincewa ma dama muna sheɗa. Wanda duk ya zagi Annabi sallallahu alaihi wa sallam, mun ba da hukunci cewa a kashe shi. Matsawar an tabbatar da ya yi zagin, to a kashe shi. Bai da wani hukunci wanda ya cancanta. Sannan duk musulmin da ke ganin wai yana da wata tambaya, akwai wani question mark game da wannan hukuncin, har yana ganin akwai wani tunani da ke gare shi da wata ƙilar wakala, to ya sake shiga musulunci, ya yi ridda.
Duk wanda ke ganin a zagi Annabi sallallahu alaihi wasallam ba a komi, to ya ridda. Da za ka zagi uban gida ne, in wani basarake ne, in ɗan siyasa ne, in ɗan kasuwa ne, in ɗan mi, za ka ji hushi, za ka ga hushi ne, kuma za ka ga ɓacin rai ne na ka zagi uban gida ne. Amma tun da Annabi an ka zaga wanda bai da daraja ga ido ne, a'a, ba a komi, an zage banza. To kai yake banza gare ka, mu ko Annabi shi a komi gare mu. Taɓa Annabi taɓa mu ne. Annan wasu na ta gunagunai, su ne fa suka gama gunagunai na aje a yi zanga-zanga saboda fetur, za a yi ma fetur ƙarin kuɗi. Fetur, ku je ku yi zanga-zanga kan fetur. Allah ɗaya sai iyaka wanda za a kashewa cikin zanga-zangar. Ana zanga-zanga a ƙare ta babu mutuwa. Allah ɗaya sai iyaka wanda zai mutuwa cikin zanga-zanga kan fetur. Amma kan Annabi sallallahu alaihi wasallama kun koma gefe kuna ta wani gunagunai. Wallahi irin waɗannan in a ce zamanin Annabi suka yi rayuwa, suna jama'a su ɗan Ubayi. Wa minan nasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir wa ma hum bimu'minin. Duk wanda ke ganin a zagi Annabi sallallahu alaihi wasallama babu laifi, to ba musulmi ba ne. Don haka sai ka san tayi, in ma ka sa bakinka cikin wannan maganar, in kuma ka kama bakinka. In ka san baka iya goyon bayan mu, to ka kama bakinka. Amma kana sa bakinka kai wata magana, da kai da musulunci ku yi hannun riga, da za ka mutu da makomaka guda da Ugochukwu da Peter da Fir'auna. Kuma kai ma kana ƙasa, sai an saka ƙasan wuta sannan a ɗauko Ugochukwu a sa. Innal munafiqina fi darkil asfali minan nar. Ƙasan foundation na wuta ake kai ka. Bayan an gama zuba ku sannan a ɗauko su Fir'auna a ɗora sama. Don su sun fito sun nuna cewa kafirai ne, ba su yi imani ba. Kai kuma ka laɓe cikin musulunci, kana son ka zalunci musulunci, kana son ka cuci musulunci. Don haka a ko'ina inda duk wani ya koma zagiya Annabi, kada ku tsaya jiran komi, in dai an tabbata ku kashe shi. Bai da hukunci wanda ya wuce kisa, bai da shi. Hukuma dai mun ga abin da take yi, ko an kai mata mun ga abin da take yi. Kwanakin bayanan Sokoto an samu irin wannan case ɗin. Ya shiga hannun hukuma, shiru kake ji. Har yanzu kamar an shuka dussa, babu wani labari. Don haka, ‘yan uwa musulmi, muna kira ku yi tsaye, ku ba da kariya ga addininku, ku ba da kariya ga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Kada ku taɓa yadda da wannan reni. Sannan kada mu zancen Yahudawa ya ɗauki hankalinku. Waɗannan munafukan Allah ne, kafirai kuma azzalumai. Wa ya fi kashe mutane sama gare su? Amerika ta shigo Libya ta kashe mutane ba iyaka. Sun kashe har da shugaban ƙasar Libya ɗin, Muammar Gaddafi. Me za su faɗa mutane? Suna da wata kalma da za su faɗa mutane? Su waɗannan mutane da suka kashe halan dabbobi ne. Balle su sha mana kai da human right. Human rights su fara zuwa Libya su ƙwato haƙƙin waɗanda aka kashe, aka rusa ma gidaje, matan da aka mayar zawarawa, yaran da aka mayar marayu, da ƙananan yara da an ka kashe, ga sunan gawawwaki ko ina. Duniya ta gani, mutane dubbai ɗaruruwa an kashe. Sannan dan zalunci suka buɗe armory, makamai suka riƙa fita. Shugaban ƙasar Najeriya ma da kai ne wani speech da ya taɓa gabatarwa Kano tun first tenure ɗin, shugaba mai ci yanzu ya yi magana cewa ai abin da ya kawo wannan bala'in na banditry da Boko Haram, Northern Najeriya ta shiga yanayin da ta shiga, da ma wasu ƙasashe na maƙwabtanmu a cikin Afirka, saboda waɗannan makamai na Libya. Da a ce makaman nan, da a ce Libya cikin ƙasashen Turai take, wallahi ba su haka. Sai sun garkame armory, duk inda makami yake sai sun tabbatar da bai iya fita cikin Libya. Amma suka kashe Gaddafi, Suka buɗe makamai, makamai suka shigo suka yaɗu ko'ina. 'Yan ta'adda suka ɗauka, suka ba 'yan ta'adda training. 'Yan ta'addan nan suka zo suna kisan mu dare da rana. Suka haɗa kai da wasu daga cikin jami'an tsaronmu da wasu daga cikin shugabanninmu, aka yi munafuci, kullum kisan mu aka yi, babu wani mataki da aka ɗauka. An bar mu kamar ana kisan ƙwari. Sannan wani ba Amerika can ya laɓe ya zo na faɗa mana human right don an kashe wadda ta zagi Annabi sallallahu alaihi wasallam, an kashe ta. Sannan yanzu don mu yi magana, kana iya jin wasu jami'an tsaro a zo a kama su a yi. Ni ina fatar a kama ni, dama dai ba isassan lafiya garan ba ko in mutu can in yi shahada, su kuma garin ya zauna lafiya, su zauna lafiya, su yi gadin duniya. Dama ni zaman jiran mutuwa nake yi. Rayuwa na san ba ta bace. Soon enough zan bar duniya. Don haka sai su ɗauke ni su je da ni duk inda, su gina ƙarƙashin ƙasa, su gina, su wuce Guatemala, su wuce Guantanamo, su kai ni Jupiter, su gidan yari can su ɗarme. Sannan yanzu a sa masu tsaro, gada a sa soja ko ɗan sanda ko wani DSS ko wani jami'in menene, a bi da ifiritan minal jinni, su za su gadi na. Duk dai ƙarshen ta mutuwa. In na mutu ka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wallahi mutuwa ta abin alfahari ce. Sannan ku kuma ku zauna mu ga yadda al'umma musulmi za su zura muku ido, mu ga yadda ƙasar za ta ci gaba da zama. Ko ku so ko ga ku so, sai mun kare Annabi. Sannan babu mai rawani ko ɗan siyasa ko wani wanda magana ce ta kai ƙarfin tau cikin jihar Sokoto. Ina mai shaida muku wannan. Mafarauta su yi sake, ɗan zaki ya girma.